Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan gida na Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna In Bani, wanda Maman Abdul Mashkur ta rubuta mana shi. Kamin in ci gaba, ina son in ƙara tunasar da ku cewa duk wadda take baƙo ko yake baƙuwa take baƙuwa a cikin tashar nan, muna son da ta danna mu subscribe, sannan ta taɓa ƙararrawa domin ta ci gaba da samun labaranmu da zarar mun ɗora. Ni Mama Hanifa nake cewa ku sha sauraro lafiya. In Ba Ni kashi na 29. Za ta yi magana ya ci gaba da kissing nata, ya riƙe hannunta gam, ya tura hannun shi cikin rigarta. Ya ɗaura hannun akan bums ɗinta a tare da ɗaga shi har ita a tare daga ita har shi, har sai da suka saki ajiyar zuciya. Matse bums ɗin yayi yana rintsa ido, ganin baya matse bums ɗin yanda yake so, yanda ran shi ke so saboda bra, yasa ya zagayar da hannun shi ta bayanta. Yana ƙoƙarin ɓalle hook ɗin bra, fashewa da kuka sosai ta yi. Tana ture mai hannu, ta fisge bakinta da sauri, ta durko ƙasa za ta yi tafiya, ta yi luhu za ta faɗi. Don ko kaɗan bata da ƙarfi, ya kashe mata gabaki ɗaya ƙarfin jikinta. Da sauri ya riƙe ta yana murmushi ya ce, "No, sorry, stop crying. Mu je mu breakfast, but gaskiya baki having lips ɗina da kyau ba as appetizer." Maƙe mai kafaɗa ta yi tana share hawayen ta ce, "Ni ka sake ni, ni ka sake ni to." Girgiza mata kai yayi ya ce, "No, no, please let me hold you wife ko na ji daɗi. Kin ga na kashe miki jiki with just a light touch. By the time I smooch you, wai this tiny waist of yours will beg for mercy. Mu je mu breakfast ɗinmu." Kasa magana ta yi duk da ta so ta bashi amsa, but bata da ƙarfi. Pant ɗinta ya yi face-face da ruwa, she just need bathroom ta washing self nata up. Suka ƙarasa wajen yana riƙe da ita. Ɗaukan warmer yayi za ta ɗau flask ɗin, ya ɗauka ya ce, "Allow me, Your Majesty, I'm at your service." Ya sa ta a gaba suka zo dining. Ajiye abubuwan yayi akan tebur, da sauri ta hanyar ɗaki za ta wuce, hannunta ya riƙe ce, "Ina zaki?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Abu zan ɗauko." Kujera ya ja mata ya ce, "Sit, let me get it for you. Me za ki ɗauko, Mrs. Adil?" Da gangan ya yi tambayan. Ɗauke kanta ta yi ganin yadda yake kallon ta. A hankali, ganin ba ta kallon inda yake, ya ɗaura hannun shi akan wandonta ya ce, "My lord, a jike kike, Mrs. Adil. Ashe dai kin karɓi appetizer round ɗin da kyau." Kulle idonta ta yi cikin kunya sosai za ta juyar da kanta. Murmushi ya sosai ya jawo ta jikin shi, cikin siyasa ya ɗaura bakin shi kan kunnenta. Cike da shagwaɓa ya ce, "Don Allah kar ki je ki wanke. Allow me to lick up all the juices, kin ji? Ki bari, allow me to tsotse and side your juice tas tas tas." Duk wacce ta ji ta yi kamar za ta tsaga ƙasa ta shige tsabagen kunyan maganar da ya yi mata. Da sauri ta ture shi ta hanyar ɗaki, bin bayan ta yayi da kallo kafin ya ɗaga murya ya ce, "2 minutes, baby, I'm serving." Ɗaki ta shiga ta wuce bayi, da sauri ta ja wandon ta ƙasa, cire wandon ta yi ma gabaki ɗaya. Ta zare pant ɗin ta yi washing self nata up. Ta wanke pant ɗin ta saka a dryer, sannan ta ɗau dogon wandonta ta maida, duk kunya ya ishe ta. Why is she like this? Fushi take yi, haushin shi take ji, but his touch na affecting ɗinta sosai. Ƙofa ta buɗe ta fito daga bathroom ɗin, yunwa take ji sosai amma kasa fita ta yi, sai kawai ta zauna a bakin gado ta ɗau wayarta da ke kan side drawer tana daddannawa. Buɗe ƙofar da aka yi sa ta ɗago kai, haɗa ido suka yi, tsaya cikin ƙofa ya rungume hannayen shi a ƙirji kamar zai kuka ya ce, "Yunwa, my Hamida, please come and serve me." Ya ƙaraso gabanta yana maganan a hankali yana miƙo mata hannu. Ɗauke kai ta yi ta tashi ta ture hannun shi za ta wuce. Kamo ta ya riƙe ta, ya riƙe cikinta, ya ɗaura kanshi a gefen fuskarta yana murmushi ya ce, "Don Allah mu shirya please, na gaji." Ƙoƙarin ture hannun shi da ke kan cikinta take ya bi ya ƙi bari, sai ma ɗaukar ta yayi ya buɗe ƙofa suka fito suka yi dining. Zaunar da ita yayi kan kujera ya zauna a kusa da ita, ya tagumi yana kallon ta. A hankali ta miƙe tsaye ta ja cup ta zuba mai kofi ta ɗauka ta ɗan juyo za ta miƙa mai, haɗa ido suka yana wani irin kallon ta kamar zai haɗiye ta. Ɗauke kai ta yi.
Ɗauke kai ta yi da ta yi niyyar miƙa mai mug ɗin ne, amma sai ta ajiye gaban shi. Ta ɗau plate ta zuba mai omelette ɗin, sannan ta zuba nata ta zauna. Ta fara sha a hankali ba tare da ta ɗago kai ta kallai ba. Kasa cin abincin yayi saboda kallon ta kaɗai da yake yi tana cin abincin yasa ya ji ya ƙoshi. Bata wani ci sosai ba, ta ji ta ƙoshi sosai. A hankali ta miƙe, ta ɗau plate da mug ɗin, ta yi hanyar kicin. Da gangan ta wani canza tafiya da ita kanta bata san ta iya tafiyan ba. Matse kafa Adil yayi, cikin shi ya wani irin mugun murɗawa, cije lips ɗin shi yayi. Da sauri ya ɗau mug ɗin kofi ya kafa a baki, bai damu da zafin shi ba, sai da ya shanye ta sannan ya ajiye. Daidai ta fito daga kicin ɗin tana yarfe hannu tana ƙwarƙwasa, tana rufe hannu tana ƙwarƙwasa ba tare da ta kalle shi ba ta yi falo. Binta yayi da kallo har ta kwanta akan dogon kujerar, ta ɗan saki wani malalacin ƙara. Wash! Ta ɗau remote tana canza channel zuwa na cartoon. Daidai ana yin Sofia da The First. Murmushi ta yi, ta gyara kwanciya tana kallo. A hankali ya ɗau fork ya fara cin omelette ɗin da ya saka taste ɗin food ɗin shi suka fara rawa tsabagen daɗi. Yana ci yana kallon ta, sai da ya ci huɗu sannan ya ji ya ƙoshi. Tattara komai ya kai kicin sannan ya fito yana kallon ta. Murmushi mai kama da na mugunta ya yi ya wuce bedroom. Bayan ya shiga ya yi wanka ya fito ɗaure da bathrobe white. Mai ya shafa, ya ɗauko wani haɗaɗɗen boxer ya saka. Ko singlet bai sa ba, ya fesa mayun turaren shi, ya maida bathrobe ɗin ya bayi ya fito. Kallon kanshi ya yi a madubi. Dark skin ɗin shi har wani glowing yake saboda hutu. Sajen shi ya kwanta sosai, sun yi lub-lub, same thing da gashin kanshi suna ƙyallin man da ya shafa musu. Murmushi ya yi tunawa da advice ɗin Abid. A hankali ya ce, "Rascal." Juyawa ya yi ya buɗe ƙofa ya fito ya yi falon yana kallon fuskarta. Ganin ta lumshe ido, hannunta da ke kan cikinta riƙe da remote, bacci ya awon gaba da ita. Murmushi ya yana jin santa na daɗa ƙaruwa a zuciyar shi. Daga gani ka san tun da ta tashi daga asuba bata koma bacci ba, shi yasa wannan baccin ya yi gaba da ita. A hankali yake tafiyan ya ƙarasa wurin ƙofa. Locking ƙofar yayi sannan ya kashe wutar ɗakin. Ɗakin yayi duhu don thin curtains ne jikin windows. Rays ɗin rana baya showing sosai haka. Haske da ƙaran babban tibin bangon su ne kawai ke aiki a ɗakin. Rage ƙarfin AC ɗakin yayi. Ganin yadda ta ƙanƙame jikinta duk yana yi yana kallon ta. Pillow ɗin kan kujerar one one seater ya cire ya wurga su ƙasa kan lallausan clean carpet ɗin da ke tsakiyar ɗakin wanda babu datti ko ɗaya. A hankali ya ƙaraso jikin kujerar da take kwance. Tsugunnawa ya yi ya ɗaura hannun shi kan nata. A hankali ya ɗaga ya zare remote ɗin, ya rage ƙaran TV sosai sannan ya ajiye remote ɗin kan hannun kujerar, ya juyo da kanshi ya kalle ta. Gently ya kai hannun shi daidai saitin maranta. Riganta ya ɗaga sama, hakan ya bayyanar da flat cikinta. Yatsar shi ya ɗora kan ɗan small navel ɗinta kafin gently ya gangara da hannun shi cikin wandonta. Buɗe idanuwanta ta yi tar a tsorace, jin sanyi a jikinta. Haɗa ido suka yi da Adil. Gira ɗaya ya ɗaga mata yana shafa clean shaven wall ɗinta don ƙarami ɗan ƙarami da ke nan kamar na 'yar 7 years. Da sauri ta ɗora hannunta daga hannunta ta saman kan wandon ta riƙe nashi kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah stop it." Maƙe mata kafaɗa ya yi kalan muryarta ya ce, "Oh, oh, a'a." Fisge hannun shi yayi daga riƙon da ta mai, ya ci gaba da gangarawa daidai zai ƙarasa kan clit ɗinta. Ta yi wani irin moving jikinta baya tana ƙoƙarin tashi zaune ta ce, "Wayyo Allah na." Murmushi ya mata yana kallon ƙwayar idanunta, yana matsar da fuskar shi saitin nata. Cikin wani irin murya da ke cike da sha'awa ya ce, "I'm going for main course round. Ba wannan Adil ɗin da ke releasing a cinyarki ba ne. Yau sai na san na aure. I'm having you all. Hamida my wife."
Zan nuna miki irin son da nake miki. I'm going to screw your hole, not your cinya. Girgiza kai ta yi da sauri, tana riƙe da hannun shi gamgam har a lokacin tana ƙoƙarin komawa baya, ta ce, "No, please, ka ji, my Adil?" A hankali ya zare hannun shi daga cikin wandonta yana kallon fuskarta, yana mugun son ya ji ta kira shi my Adil. Yadda take kiran sunan na ba shi goosebumps. Hannayenta duka biyun ya riƙe, ya kalle ta kamar yadda take kallon shi a tsorace. A hankali ya ce, "Kin yafe min to?" Tsayawa ta yi tana kallon shi ba tare da ta ce mai komai ba. Limshe ido ya buɗe su ya kalle ta, idanun har sun canza launi. A hankali ya ce, "You are thought, my Hamida. Na san ne miki laifi, I know. Ni karan kaina na san ne miki ban kyauta ba. But your silence is eating me up. Rashin kallo na da rashin min magana da baki can kill me completely. Hamida, kin san yadda nake son ki kuwa? Please, please, don Allah, I'm sorry. Is there anything I can do to change your mind? If there is, I will even bring stars ɗin nan da kike gani a sama, not just mutane kaɗai. Idan ina da ikon na ce su taya ni roƙonki ki yi haƙuri ki yafe min and love me and take me back. Come back to the love we had, my Hamida." Shiru ta ɗanyi, ya saukar da idanun shi ƙasa a hankali. Ya sake ɗaga kan shi ya kalle ta, hannunta ya kama duka biyun ya kai kan fuskar shi, ya riƙe hannun gam. Cikin muryar shi da har ta soma disashewa ya ce, "Kin tuna yadda kike kula da ni? Kin tuna how you used to love me, feed me, clean my tears, ki share min baki, make me sleep, pray for me and cry for me, kina cewa I want you to get better, my Adil. Ina son ka warke ka dawo kamar kowane namiji, kin tuna? Na warke yanzu, I'm fine, but ya kasa ƙarasa maganan, hawaye ya fito daga idanun shi suka diga akan hannunta. A hankali ta ɗago manyan idanuwanta da suke ƙyalli sosai saboda hawayen da ya cika su ta kallai. Shi ma ita yake kallo, hawaye sun cika idanun shi. Riƙe hannunta gam ya yi, cikin emotional voice ya ce, "I love you, Hamida Ismail. I love you, Amatullah. I love you so much, Mrs. Adil. I love you with all my heart, my Ama." Fisge hannunta ta yi ta faɗa jikin shi, ta fashe da kuka sosai. Ta zagaye hannuwanta a wuyan shi ta rungume shi. Limshe ido yayi, hawaye suka zubo daga idanuwan shi. A hankali ya sauke ajiyar zuciya jin ta a jikin shi, willingly crying in his arms. Shafa bayan ta yayi, ya kankame ta sosai, murya can ƙasa ya ce, "I'm sorry, I'm sorry, wife. I don't wanna ever be the cause of your tears. I love you, Hamida, my wife, my dream woman." Yayi magana yana ɗago ta daga jikin shi ya tallabo fuskar ta. Haɗa ido suka yi, girgiza mata kai alamun ta daina kuka. Hannu ya sa ya share hawayen da take yi kafin ya yi grabbing lips ɗinta kamar ya sami abinci, yana kwantar da ita akan rug ɗin. A hankali ya ɗora kanta akan filo yana kissing ɗinta yana kallon ƙwayar idonta. Kasa daurewa ta yi ta lumshe idanunta da sauri. Ya tsaya da kissing ɗin, murya can ƙasa ya ce, "Please look at me, baby." Buɗe idanuwanta da suka canza launi ta yi ta kalle shi, ƙirjinta na bugawa sosai saboda yadda idanun shi suka canza kala. Light kiss ya sakin mata a lips, ya kamo duka hannayenta biyu ya ɗora akan wuyan shi, ya ɗan lumshe idanun shi ya buɗe ya ɗora akan nata. Ɗan nishi ta saki dan anytime da yayi abun ƙara kyau yake ba na wasa ba. Murya can ƙasa ya ce, "I love you with all my heart, Hamida, thank you. Ya miki Allah ya miki albarka." Yayi magana yana tattare rigar jikinta yana yin sama da shi. Da sauri ta kalle tana zaro ido cike da tsoro. Girgiza mata kai yayi, murya can ƙasa da ta ɗan shaƙe ce, "I want you so bad." Yayi magana yana zare rigar daga kanta. Wani irin kallo ya bi jikinta da shi tun daga kan dainty necklace ɗinta da ya yi falling a cleavage ɗinta da black bra da ta sa da ya haska fatar ta yi mata mugun kyau. Da sauri ta runtse ido saboda yadda ta ji kunya yadda yake kallon ta. Hannun shi ya ɗora a hankali kan wuyanta, ya ja hannun har zuwa cleavage ɗinta, murya can ƙasa ya ce, "I love your body." Wani irin low moan ta yi. A hankali ya ja hannun nashi daga Cleavage ɗinta ya ɗaura saman kan bums ɗinta. A hankali kamar bai so ya taɓa. Wani irin murza bums ɗin ya yi da duka hannayen shi, yana jin kamar kan shi zai tsage ya fito. Cikin shaƙaƙƙiyar muryar shi ya ce, "Ina son nonon ki wife, kullum su zaki dinga bani in kina so ne bacci." Ya magana yana jan lace ɗin bra down, hakan ya bayyanar da erected nipple ɗinta. Ruɗewa ya ce, "Wayyo Allah na." Tongue ɗin shi yasa ya yi flicking nasu da sauri. Hamida ta tashi ta faɗa jikin shi ta ƙanƙame shi don daɗin da take ji is too much for her to bear. Ƙanƙame ta shi ma yayi yana feeling yadda bare bums ɗinta ke kan ƙirjin shi gabaki ɗaya. Hakan ya mugun ƙara mai sha'awa, hakan ya sa manhood ɗin shi ta ƙara miƙewa tana neman fitowa ta boxer ɗin. Hannun shi yake running a back ɗinta har zuwa kan hook ɗin bra ɗinta. Ya ɗaura kan hook ɗin ya ce, "I want this pretty perky big nono, let me have it, wife." Ya magana yana zare hook ɗin gabaki ɗaya, ya sa hannun shi ya zare igiyoyin bra daga hannunta kafin ya sa hannun shi ta wurin cikinta ya ɗan raba ta da jikin shi kaɗan. Ya zaro bra ta ƙasa a hankali. Ta sake manna jikinta da nashi. "Washi za ki kashe ni my Hamida. Kina ta buga min nono a ƙirji, let me have it. Ina so na sha na kuma tumurmusa su." Ya yi magana yana ƙoƙarin raba ta da jikin shi, maƙe mai kafaɗa ta jikinta na rawa. Hakan ya sa ya ce, "Ba nawa ba ne?" Ya yi magana a shagwaɓe kamar zai mata kuka. Gyaɗa mai kai ta yi a hankali cike da tsoro. Ɗan murmushi ya yi, ya kissing cheek ɗinta ya ce, "Then let me have it, is your Adil kuma na Adil ne ni kaɗai." Ya magana yana raba ta da jikin shi ya kwantar da ita yana grabbing bums ɗinta. Haɗe kafafuwanta ta yi za ta matse, ya sa kafar shi a tsakani. A hankali ya ɗora hannunsa ya janye hannunta da yake kakkare bums ɗinta da shi ya riƙe kafin ya kai bakin shi a hankali ya ɗora a kai. Ashe duk abin da yake mata lallaɓa ta yake yi. Da ƙarfi ya fisge bums ɗin ya shiga shan su kamar his whole life depend on sucking it. Yana murza ɗayan, playing with the nipples. Ƙafar shi da ke tsakiyar nata ta matsa sosai da ƙarfi saboda daɗin da vibrating ɗin da take ji down there. She could feel yadda take dripping. Bata taɓa sanin akwai irin daɗin nan a duniyar nan ba. Ji ta yi kamar za ta zare, bata san lokacin da ta kama muscle ɗin shi ta riƙe gam ba, jikinta na rawa don ji ta yi kamar zai cire bums ɗin ne gabaki ɗaya. Sakin one of the bums ya yi ya kai hannun shi bayan shi ya ja boxer ɗin shi ƙasa sosai yana runtse ido yana jin zafi da ciwo da cikin shi ke mai. Kwanciya ya yi a jikinta har lokacin bums ɗinta na kan bakin shi, ya zare ƙafar shi a hankali da ke in between her leg. Daga inda yake ma manhood ɗin shi na taɓa jikin wandonta da yake ji a jiƙe sharkaf. Hannayenta da ta kama muscles ɗin shi ya cire ya maida kan buttock ɗin shi, da shaƙaƙƙiyar muryar shi ya ce, "Spank me." Ya kama manhood ɗin shi ya danna sosai ta saman wandonta. Ihu ta yi a tsorace ɗayar da ‘yar siririyar muryarta, "Wayyo my Adil, zafi." Girgiza mata kai yayi ya ce, "It's appetizer round. I want to have fun now." Ya magana yana sa hannu yana warware sashen ɗin jikin wandonta. Da sauri ya sa hannu zai ja wandon ya cire. Riƙe hannun ta yi ta fashe da kuka, jikinta na rawa tana girgiza mai kai. "Please," ya faɗa can ƙasan maƙoshin shi yana jan wandon ƙasa har ya cire gabaki ɗaya ya yar. Da sauri ta sa hannunta ta rufe wurin don ba pant a jikinta tana ƙoƙarin tashi zaune. Maƙe mata kafaɗa yayi yana lashe baki kamar tsohon maye. Ya kama hannunta a hankali, from facial look ɗin shi zaka gane he is super changed in a massive way. Hannunta ya janye ya ɗora kan nipples ɗin shi, ya kai hannun shi ya shafo moist wall ɗin ya ce, "I'm so hot right now. You are better than any fantasy I could ever come up with. I fucking love you and you are perfect, delicious, sexy, big ass." Yayi maganar yana kai bakin shi kan nata. Ganin yadda lips ɗinta ke rawa tsabagen tsoron da ke ciki ya shiga kissing ɗinta.
Numfashi ta ja saboda daɗin bakin shi kamar wani crushing dried strawberry. Hakan yasa ba tare da ya raba bakin su ba ya ce, "I love you how you are breast pulsing when I put my mouth on yours." Ya shiga ba da kissing ɗinta yana ware ƙafafunta a hankali cike da dabara ba tare da ya bari ta lura ba. Manhood ɗin shi ya kai kan clit ɗinta ya goga a wurin. Fashewa da kuka sosai ta yana jin yadda ƙirjinta ke bugawa. Ta ɗaura hannunta kan buttock ɗin shi da ke nan very strong ta bugai irin dukan pleading for mercy ɗin nan. Haukacewa ya yi ya saki bakinta, "Spark me, my Hamida, more. Wayyo Allah, I want to fuck you so deep until I can feel that sweet little pussy clenching around my gum." Ya magana gently yana ajiye manhood ɗin shi a bakin hole ɗin da ya ji bai ma ga alamun hanya ba. Yana karanto addu'a a ran shi, gaba ɗaya ya ruɗe, he just wanna go in. Ya saki abin da ya riƙe mai mara gam. Ganin yadda jikinta da cikinta ke rawa yasa ya ɗan saki bakinta, ya sa harshen shi ya lashe mata hawayen da take yi. Murya can ƙasa ya ce, "Relax. Don't be scared, okay? I want to make you mine completely. I'm not gonna hurt you, okay?" Kafin ta yi magana ya ƙara kama bakinta don bai ma son ta roƙe shi. Ya riƙe bums ɗinta sosai yana squeezing hard, sannan gently ya yi ƙoƙarin thrusting in. Fashewa ta yi da kuka tana ƙoƙarin jan jikinta baya saboda zafi, but ya ƙara riƙe ta da kyau. Shi ma duk ya ruɗe ganin his soft, yana jin tausayinta kuma baya ma alamun shiga. Yasa ya sake a karo na biyu, ya danna ƙarfi sosai, but ko crowns ɗin shi could not go touch cause of how tight she was. Kaka ta tsuke Hamida gamgam. Fisge bakinta ta yi ta fashe da mugun kuka tana ƙoƙarin komawa baya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Wayyo Allah na mama, kaka, please mama, ku mama, please mamanmu ki zo." Ganin tana kuka tana ihu tana kiran sunayen mutane duk ta fita hayyacinta yasa ya ɗaga ta da jikin shi yana bubbuga bayanta. Manhood ɗin shi na mai ciwo sosai, kamar zai yi kuka ya ce, "I don't want to hurt you too, but ciwo ciki na yake yi sosai. Help me please with help me play with me na releasing, in ba haka ba dole na ƙwaƙule ki da abin da kike tsoro, my machine gun, my machine gun." Ya magana ne yana so ya ƙara tsorata ta don ta yi mai abin da yake so, don bai ga alamun zai sami hanyar shiga ba. A hankali ya kama hannunta ya ɗora kan hot erection ɗin shi. Lumshe ido ya yi wani irin fucking up bayan shi sabida daɗin soft zufa hannunta da ya ji akan joystick. "Oh, you are going to make me pass out with pleasure, my Hamida. Kama min da kyau." Ya yi Hausan a gwarance tsabagen yadda ya ji kanshi zai fashe sabida daɗin hannunta on his manhood. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban labarin. Ina dai ƙara ba ku haƙuri, ku haƙuri da yanayin yadda kuke jin muryata har yanzu ban warware yadda ya kamata ba. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya sada mu da alkhairinsa. Bisalam.